Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina yini?
Lafiya. Alhamdulillah. Wace ce ke?
Ni ce 'yar aikin da aka ɗauka.
'Yar aiki kuma?
Eh.
Asma'u. Asma'u.
Ba ta nan.
Ba ta nan?
Eh. Ta je unguwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kai kuma me kake yi a cikin rana?
Ga abin da nake na kina gani? A sau haka muke da ke? Dan me yasa kike yin abin da kike ga dama da kike yin gaban kanki? Ya san ce inda gida kawai zo in tarar da yarinya a cikin gida. Wai kin ɗauko min yar aiki. Bayan kin riga kin sani kin shayi min magana na ga miki na ce da ke ba na so.
To in ba ka so ai ina so.
Kenan idan kina sa abu ko da ni ba na so duk da gidana ne kenan sai an yi shi ko kenan ko? Ruwa miki gaba. Kika sa kafa kika fice daga gidan nan ba tare da neman izini na ba. Kin ga gaskiyar magana ba zan jure irin wannan abun da ke ba. Duba kika ga kin yi abin da bana so. Kin yanda kika ga dama sannan kuma kin ɗauki kafa ba tare da izini na ba. Kenan kina da dukkanin dama take fita inda kike so a lokacin da ke da buƙata ko da baki gaya min ba. To gaskiyar magana ba zan jure irin wannan ba. Matuƙar kika cigaba da min irin wannan ba a cikin gidan nan to zan ɗauki mummunan matakin da baki taɓa tsammanin sa ba.
Ka daɗe baka ɗauka ba. Ni ban wuri in mutu.
Banya.
Bilal. Bilal kana ji?
Banya.
Kai sai Allah gaya maka ba wannan gurin Allah. Abin da muke nema ya samu.
Kai dan Allah.
Ogalawi mun yi magana da shi yanzu yanzu nan. Gashi dai yana kan hanya zai shigo gari. Abin da muke nema ne fatin ne yanzu ya shi ya tabbata. Saboda kai sauri ka tafi ofis kawai. Ka zo mu haɗu.
Kaga tawowa fa kawai zan yi. Ai kawai riga zan canja in tawowa ta.
To shi kenan. Sai ka zo.
Kaga sai na tawo kawai bari mu haɗa nan. Ga nan.
Ogalawi, Ogalawi, Allah ya kaka lafiya.
Minal? Minal!
Na'am, anti. To gani nan. Na'am, anti.
Yawwa. Kin gama abincin?
Eh, na gama.
Ya wankin singlet na wankin nashi?
Eh, na wanke. Yanzu na san ya riga ya bushe. Kawai ninkewa zan je in yi.
Idan kika ninke su, shiga ɗakinsa, ki buɗe durowan nan na ƙasa. Su ne ake zuba ƙananan kayan cikin nashi. Yawwa, ki zuba su a ciki in kika rufe, sai ki gyara mar ɗakin, kin ji? Ana so zan fita ne yanzu.
Ok, to shi kenan insha Allah bari in je in ɗebo su.
Lami, Oga Lami.
Haji Ibrahim.
Ai dama kuma cikin lokaci tafiya kai waya.
Eh.
Ai cewa ne ko ban aiki ba zai shiga ba. Kawai buri na in ba.
Kai an sha gwagwarmaya. Kar ka ga yadda na shiga na fita wurin ga takardar nan tamu.
Allah sarki. Ai Oga Lami, ni na san wallahi sai ka wahala kafin ka ci wannan. Wai kai ma kuke ba. Idan mu ne kuma mun san da yanzu ma babu da tunanin ya za a yi shi ta. Ai kai dama aikin ka ne. Ka saba. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Ai ba komai. Wato ofisa bai da mutunci.
Ofisa ko?
Ofisa bai da mutunci, kar ka ga yadda muke da ofisa. Amma sai da na bai 60.
Ok, ofisa ai ka san da ya yi aiki a Central Bank. Suka kore shi. A, na tuna. Aikin da ma gaba ɗaya ya gama karkata suka biya shi bai da sai na ya koma can wajen su. Suka ɗauke shi contract.
To ofisa sai da na bai 60.
60?
Haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Banda fa ƙofar mai kuɗin jirgi da kuɗin ɗaki. Dan da na je benca ne suka yi.
Hey!
Ha?
Ai Oga Lami, na san wallahi in ba da kai ne ba. Mu ba za mu iya wannan. Tabbas.
Ai sai da na nuna musu ni ma ƙwallo ne sai aka ce to zo.
To!
Na zo aka danƙa gida. Eh, ka ganta dai. Ka dai ga takarda.
Daga tabbas.
Eh, ka ga takarda.
Ya sa hannun manaja nan ma na gani.
Eh, ƙwarai da gaske.
Masha Allah, Oga Lami, ai alhamdulillah.
Wallahi, wallahi tallahi. To, eh, eh, eh.
Takarda, eh, ai kam.
Wato kana ji ko?
Ya Oga Lami.
Eh, ɗan abin nan.
Eh, eh.
Ai, wato, fitatta aiki ne ba ƙarami ba.
Ai Oga Lami.
Saboda ka san aka ce iza waƙa kuma sai iza ƙafa. To duka sai da nai.
Eh, takarda na ganta na shafa. Wai da tunani na? Duk abin da kai bayanin na sani, to kuma maganar da Hausa kake na fahimci ka. Ina jira abokin aiki na Bilal idan ya zo. Tunda ofis ne muke. Sai mu tattauna da shi abin da ya kamata mu haɗa a turo a kawo maka, sai mu zo mu same ka mu baka. Wannan abubuwa za ka muka fara takarda da ke karanta ta. Eh, ba matsala Oga Lami, kawo takarda, ga takarda.
Eh, to ba wani abu.
Ai takarda.
Ai ba wani abu, abin da za a yi.
Eh. Eh.
Alai Ibrahim, zan koma can makwanci.
Na.
Ai a nan ɗin ma wai tallakawa.
To.
Kuma ka san kullum fa neman kuɗi ake.
Hotel.
To zan koma makwanci, in ya zo a ce ina zaranda.
Gaskiya ne.
In ya so sai ku je zaranda a same ni. In ya so ka ga lissafin zaranda ma in ya ƙara kwanaki sai su ƙara abin nan. Yau sai mu daidai a wannan.
A Oga Lami. Oga Lami. Takarda na ganta na shafa. Eh to bayani ne mai kyau tunda ga abu ya nuna ya zo hannu. To kuma dai Oga Lami da kan mun takardar da kuɗi sai mu zo mu same ta.
Ba fa wani abu ne. Kai da ba ka ganta ba? Ai ka gaya maka ka ga takarda.
Na gani. Na gani.
To, ka ga takarda ga sa hannun manaja. Amma takarda in kuka zo zaranda a karɓe ta.
Ai ba za mu ƙara kwana ba, na fitan ƙara kwana. In ya zo yanzu duk inda za mu je mu ci cikin abin da za mu sallame ka, kai ma ka ƙara kwana don mu samu less expensive. Za mu yi haka kawai don mu sallame ka. Allah ya yarda.
To takarda da kake gani dai, Alhaji Ibrahim, ka dai ganta.
Na ganta.
Yau za mu. Eh, bari ƙarasa.
To, to abubuwan da Lawi, ka yi saurin tafiya haka?
Eh, bari ƙarasa. Yawwa.
Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Yanzu dai ba za Bilal yanzu duk yadda za a yi mu je mu buga mu bugo mu samu kuɗin nan da za mu je mu kai wa Lawi ba shi takardar nan ta zauna a hannunmu a gama wannan zance. Kawai. Bilal.
Ibrahim.
To ai kai kiran da nake maka mun yi waya da Oga Lawi ne ya ce mun gashi na kan hanya. So ƙoƙari na ka zo ofis mu ritsa shi.
To Ibrahim, in ka ce min gashi gashi ka zazzaro ne sai gudu nake. Gashi na zo na ga wayan ban ga komai ba.
Ya zo na gaya ma takarda ma ga ta na ansa a hannuna na ga takarda mun amma ya kawo mun expenses masu yawa kanta. Ya ba da kuɗaɗe da yawa wai mun sai kashe wajen 300,000 da nawa. To yanzu kuɗi yake buƙata mu haɗa mu je a bashi.
Ibrahim, na fi son Ogalawi. Ogalawi ne zai hau jirgi ƙarshen ta a motar tumatir ya je. Ogalawi ba zai taɓa biyan kuɗin jirgi ya hau ya je Abuja ya je sake dawa ba abin da bai gama karɓa ba. Sannan ko gurin da yake kwanciya na sani a tasha yake kwanciya. Kawai dai shi dai kawai haka yake, Allah ya jarabe shi da jarabar san kuɗi, kawai yana so ya ci kuɗin mu isa ya mana wannan lissafe lissafen.
Sai iya ba laifi ba ne amma yanzu mu muke buƙatar takarda. Je yadda za mu nemi kuɗi dole mu je mu nema. Ka fita ka je ka buga ni ma fitan je in buga mu ga yadda za mu haɗo wannan kuɗin mu je mu bashi.
Wato Ibrahim, babban abin da ke damunka. Ruwa ne yake gaban zakara, amma abin da baya ne wannan kuɗin nawa suke?
Abin da za ka ɗauka ma kamar mutum kyauta.
To zan iya ba da su kyauta, amma yanzu kana faɗa gaba ɗaya na shiga tunani. Gashi ne yanzu ba na son wani dalili da zai sa ni in je roƙon alfarma a gurin wani. Ba da inda zan samu kuɗin nan. Gurin da zan iya nema kawai guri ɗaya ne, amma wulaƙancin da zan fuskanta Allah ne kaɗai sani.
To, kaga matata za ta iya bayar da kuɗin nan kuma ko ta sa a bani a gidansu, amma ka duba ka ga yanzu ga abin da take min bayan kana kuma ne wani ba gurin ta.
Ba zai ba Yanzu abin da nake so ka gani, domin ka fara neman yadda za a yi ciki nan.
Gidana zai damu.
Tunda we have so many ways da za mu shiga mu buga. Ai duk da ba ganin mu ake da mutunci ba saboda ba mu da shi ne. Ni na san akwai hanyoyin da Allah ba zai hana ba. Allah ne shi kaɗai ne. Fita ne buga, ni ma zan fita buga. Mu ga yaya za mu iya sassa ɗin ko da 300,000 shi kuma mu je mu kila masa sa. Ina da mutum da zai masa. A lokacin sai da Allah ko shi ya tabbatar.
Yau ne kawai duk gari waje ba same shi saboda na san halinsa.
Ba ma na so Ba na so ƙara kwana a gari.
Komai zai iya faruwa. Ni ba ka kwanansa ce damuwa ta ba, na san halinsa.
Wallahi zai iya
Yanzu ki buga takardar nan ta biyo ta hannunsa, to zai iya karkata al'amura su je wani wurin.
Amma alaikum salam da hawa.
Yawwa. Me nake gani kamar kayana?
Eh, ka yi haƙuri, bayan na wanke ne wallahi anti ta sa ni in yi girki. To bayan na gama girki ne na zo nake wanke su yanzu. Shi yasa ma ban gama da wuri ba, ka yi haƙuri, amma yanzu zan ƙarasa.
Da Allah dakata, ba magana kin gama da wuri ko za ki gama ba ita ake magana ba. Kina nufin ki ce da ni ke ce kika wanke min kayana?
Eh, anti ce ta bani ta ce in wanke. Ka yi haƙuri, insha Allahu za su dinga fita sosai, kuma ka bari in ƙarasa ne dinga wanke su fita.
Ba ni ban ce miki su fita ko kar su fita ba, ba ni kayana dai kawai, ba ni ba ni ba ni.
Hello ƙawata. Ai ko an yi miki lafiya. Komai normal.
Wannan wani irin rashin hankali ne, ina magana da ke kina ta waya. Duk abin da kika yi Asma'u. Yanzu in ban da rashin tunani da rashin hankali ki rasa wanda zaki ba wankin kayana sai yar aiki, underwears ɗina, ƙananun gajeren wando, singileti da sauran abubuwa ki ɗauka ki ba yarinya ƙarama ita za ta yi min wanki?
To don me, saboda me idan na bata kaya ya zama wani abu? Ina 'yar aiki ka ce, me amfanin aikin? Aiki fa aka ce 'yar aiki. To aiki har da wanki ma duk a cikin aiki yake, ba fa cewa aka yi 'yar girki ba, 'yar aiki aka ce, shi yasa na bata wanki.
Kawai don tana aiki shikenan sai ki ɗauki wannan ma yana daga cikin aikin da ya kamata yi. Ke mai amfanin ki gote gote da ke a cikin gida ba za ki wanke min ba, in ba za ki ba ba gwara ki bar min kayana ni in zo mu tsike su da kaina ba, amma ki ɗauka ki ba yarinya sirrin mijinki. Eh?
Ni da Allah malam bani wayata. Ka zo ka wani tsaya min aka kana ta min ihu, kana ta min ihu saboda kawai an yi maka wanki ni ka ma samu an taimaka maka. Ba ni aka taimaka ban wayata malam.
Kawai ki. Ba zan riƙe ba.
Hello ƙawata. Nan Allah ki yi haƙuri, injin markaɗe aka tara a maƙotanmu shi yasa kika ji hayaniyan nan.
In ji markaɗe. Ba komai. Na gode Allah da bai kiran da suna tahuna ba.
Sun zo sun sa ni a gaba.
Sannu da dawowa.
Yawwa. Ya na ganki daga cikin ɗakina?
Dama gyaran ɗaki na yi.
Gyaran ɗaki? Me kika gyara ɗaki?
Zanin gado na canza, sai kuma wannan rigan fulo shi ma na canza, sannan kuma na share tsakar ɗakin, sai kuma cikin wardrobe kayayyakin da ba a ninke ba na ninke na maida su.
Waye suka ki wannan gyaran?
Anty ce ta ce in gyara.
Abinci na fa?
Shi ma na gama tun ɗazu.
Ki kai min abincin falo.
Anty, ga abinci.
Zuba min, ni ba yanzu zan ci ba.
To bari in ɗauko plate.
Bashi bashi ya isa. To madalla. Allah ya albarka. Kuma yanzu wannan ita ta girka?
To da fa.
A gaskiya la ba'asa in ji Larabawa. Ta iya girki sosai.
To an gaya maka ba. Na faɗa maka, na faɗa maka amma dai.
Gaskiya wato yarinyar nan ta zama rena kama ka gayya. Aka kama ba za ta yi ba. Sai gashi komai ta ƙware a kansa. Daga dukkan alamu ba abin da ba za ta iya yi ba wannan yarinyar. Kin ga ni dama da nake da mabuƙaci, ni dama da nake mabuƙacin girki a koda yaushe, da nake da buƙatar abubuwa su riƙa ingantuwa, kin ga abin nema ya samu.
Kaga malam ya isa haka.
Ba laifi gaskiya. Alhamdulillah ala zalika. Wannan abin godiya.
Wallahi lafiya ƙalau, alhamdulillah, ya gida. Yau kira kai da kanka, lafiya kuwa? To masha Allah, ya su inna ɗin? Ok, gobe? To da sassafe? Insha Allahu zan yi ƙoƙari in shigo in Allah ya yarda. Eh, zan shigo da sassafe insha Allahu. To ba damuwa, a gaishe min da kowa da kowa, na gode. Sai Allah ya kai mu gobe. Yawwa, dama na ce gobe in Allah ya kai mu da ina so in je gida da sassafe, baban ne ya kira ni ya ce in zo.
Lafiya dai ko?
Eh wallahi ina dai sa ran lafiya, amma bai faɗa min komai ba, kawai ya ce dai in zo gobe da wuri.
Ikon Allah, amma dai ba za ki daɗe ba.
Eh, da yake ba mu da nisa, insha Allah in na je ma in na gama abin da nake a goben zan dawo.
To shi kenan, kin san dai yadda muka shaƙu da ke. Ba za mu ji daɗin daɗewanki ba idan ba kya kusa da mu.
A ni ma anti ai yanda na saba a gidan nan ba a takura min, ni ma ba zan so in yi nesa da ku ba insha Allah. In dai lafiya ƙalau a goben in na je a goben zan dawo in Allah ya yarda.
To shi kenan, yanzu dai fita zan yi. Gari tunda ba yanzu ne ma tafiyar naki ba, shi ma ya fita. In ya dawo in ya so sai a haɗa miki kuɗin motan ki tafi, kin ji?
To shi kenan anti. Allah ya tsare.
Wallahi kina bani mamaki. Kullum sai in ga bini-bini kina nan kin fito. Anya ku da izinin mijin kike fitowa?
Kawai sai na nemi izininsa. Ni kawai fitowa ta nake yi.
Asma'u, kawai fitowa kike? Ba kya tambayin izinin mijinki? Kar ki manta fa mijinki ne fa, kuma a wurin shi kike neman aljanna fa. Kawai sai ki fitowa da izinin mijinki ba? Ina iliminki yake, Asma'u?
Umarni? Ni da yake bani umarni, amma yanzu sai dai ya nema a gurina. Mutumin da yanzu zaman gida yake yi, ba shi da aikin komai, yanzu ya samu matsala a wurin aikinsa.
Umarninki, Asma'u? Wani irin kuma umarninki? Yana mijinki wanda kike neman aljanna ta wurinsa. Kike nema ke zaki bashi umarni ba shi zai baki ba.
Kullum yana gida, da na motsa nan, na juya nan, kawai sai mu haɗa ido da shi. Da na yi nan, na yi nan, kawai sai an gani shi. In kawai na gaji kawai zan tattara in yo gidanki.
Cabɗijan. To menene in kin juya kin gan shi? Ai ba wani abun ba ne ba. Ni kaina ina son hakan. Ba zan juya in ga mijina. Amma kina kallo sai tun safe fita sai dare nake ganin shi. Amma ke kin samu dama kina amfani kina rashin amfani da damanki. Asma'u, har kina cewa wai kin gaji da ganin mijinki. Kin juya kin juya kin gan shi. To sai ki juya ki juya ki gawa. Gaskiya dai ki gyara. Ki ma kanki faɗa. Ki kalla fa gidanki fa yafi gidana girma. Amma ba za ki iya zaman gidanki ba sai dai ki taho nan, Asma'u. Kuma har ba da izinin mijinki ba. Gaskiya ki wa kanki faɗa, Asma'u.
To yanzu kenan ma kina nufin kenan kin gaji da ganina. Ba fa ke kaɗai ba ce ba ƙawata. Sai in canza wurin zuwa.
Ba wani na gaji da zuwa wurina. Ba maganar na gaji da zuwa wurina ba ne ba. Ina gaya miki gaskiya ne. Saboda menene amfanin zamantakewar mu idan ba kina kuskure in gaya miki gaskiya ba? Ba shi da amfani.
Ke? Kamar kullum dai haka yake kika saba. Sai ki dawo ki shigo gida ba sallama. Kina kallo na kamar ba a yi ni ba a gurin nan. Kawai kin wuce san an san an zaki shige ɗaki. Haba Asma, wannan wani irin tsari ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To abin da nake so da ma gaya miki, saboda na san yanzu ba lallai ki bani isasshen lokaci ba, tunda Allah ya kai ki yanzu za ki gani ganin ina ta shirye-shirye. Abu na farko yana so za ki taya ni murna, abin da na jima ina jira aikin da nake ta nema Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi. Saboda haka yanzu ba ni da sauran damuwa. Yanzu ko da an gani na yi sammako zan tafi gurin nema ne. Alhamdulillah al'amura sun dawo na watsake. Abu na biyu kuma shi ma ƙaruwa ce da muka samu. Kamar yadda ke ganin takardu a gabana ina ta ɗan bincika so kuma aka zo kansa fara duba zai ki gani tukunna.
Haihuwa aka yi ne? Na ga wadin Fatiha.
Duba da kyau.
Wa zai aure?
Sunan wace gani yanzu?
To shi da duba sunan. Sunanka ne? Ya haka?
To lokaci ne zan ƙara aure insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Bilal, me yasa za ka yi min haka? Ba mu yi haka da kai ba fa. Wannan ma ai rashin mutunci ne. Haba dan Allah, wannan ai cin amana ne.
Me ya kai magana cin amana ce? Ban isa ba? Lokaci ne. Dan kake ji dai sauran kwana biyu ɗaura aure insha Allah.
Haba Bilal, aure kuma.
Aure dai lokaci ne. Saboda haka lokaci ya yi ba wani magana wata barazanar ki duk kin yi a banza ba za ta hana ni komai ba abinda na shirya in Allah ya zan yi abina. Yawa.
Taɓinta. Ai ko dole su Abba su ji maganar nan.
A'a. Asma'u, ya naga kin dawo lafiya?
Wallahi hankali na a tashe.
Menene yake faruwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Bilal.
Me ya samu Bilal ɗin?
Aure zai ƙara.
Aure?
Wallahi.
Haba. Ke ma sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Wani irin aure? Ba wani aure wallahi ina ga tsokana ki yake yi. So yake yi ya gwada ki. Saboda wannan abubuwan da kike yi masa shi ne ya bullo da wannan hanya domin yana son ki ya gyara halinki.
Wallahi da gaske yake, Allah ya nuna min invitation ɗin ma na gani. Na gani da ido na, wallahi da gaske yake aure zai ƙara.
Ba gaskiya bane ba. Ina ji a jikina ba gaskiya bane ba, amma ki koma domin ki tabbatar da hakan Asma'u. Bilal ba zai taɓa yin aure ba. Bilal yana son ki.
Haba Amina, wallahi ba zai mun ƙarya ba. Bilal baya ƙarya.
Ya kike magana ba zai miki ƙarya ba. Asma'u, baki san halin maza bane ba? Me bi wasa ne. Sai ki dinga kawo ƙarya, ai ba maganar ƙarya bane, me bi wasa ne domin ki gyara halinki. Dan Allah ki sauri ki koma. Domin ki tabbatar min da haka.
Jibi jibi za a ɗaura aure in Allah ya yarda. Saboda an riga an gama da abin da ya kamata. Jibi jibi ne fa. Jibi za a ɗaura insha Allah. Eh. To na gode sosai, na gode ƙwarai, na gode.
Na'am. Ya na ja magana.
Ke ma ai kin fi kowa sani, ina sanar da waɗanda ba su sani ba ne, amma ke ai kin riga kin san me ake ciki.
Muke dan Allah dama ba wasa kake min ba.
Ba Bilal. Nan Allah Bilal ka janye ɗaurin auren nan, nan Allah wallahi na sadu da Allah. Wallahi ni bikin da ya mun ma ni dokoki ko ma wasu iri ne Allah zan yi ka janye ɗaurin auren nan.
Asma'u, magana ta gaskiya ake da mayar da yaya. Magana ake ta za a ɗaura aure jibi jibin nan insha Allah. Ko da ka magana wai in janye kuma za ki dawo ki wasu abubuwa, gaskiya ba ta taso ba. Duk damar da ya kamata na baki na riga na baki a rayuwa kuma biki amfani da ita ba. Saboda haka yanzu kaddara ki a ce ke aka zo aure sauran kwana 2 a zo babu wata ƙwaƙƙwarar hujja a ce da ke kawai an fasa auren ki, ai ke kin san ba abu ne mai daɗi ba. To ya kamata mu riƙa amfani da tarbiyya ta addinin musulunci, ya kamata mutum ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. In dai ba za ki ta faru da ke ba, ai ba ki ta faru da wani ki ba.
Ba dan Allah. San Allah ka yi haƙuri. Wallahi Allah. Ranar ɗaurin aure ma wallahi a nan ɗagawa ma. Amma ce an fasa gaba ɗaya kai ma wurin Allah ka janye Allah zan yi ko ma me ka ce wallahi zan yi masa.
To ni ba zan janye ba, insha Allah an riga an gama komai. Na kuma gaya miki dan kar ki ji da wani. Kin ga.
Wallahi zan yi. Allah zan yi komai. Yi haƙuri. To, ko tafiya ma kai. Ina ma ba ka haƙurin ne ma ka tashi ka shiga ciki ka bani guri. Wallahi ba ka isa ba to ka yi auren ka gani ni da ita wallahi. Kuma wace ita ni da ita wallahi. Tab ɗijan. Wallahi ya tabbata auren nan za a yi shi.
Yanzu kin tabbatar cewa za a yi wannan auren, Asma'u?
Ina barin nan, ina komawa gida. Ni nake ƙara jaddada mu akan auren nan babu fashi. Yana wucewarsa na ji na ƙara dawowa wurin ki. Da gaske ne auren nan za a yi shi.
Asma'u, ba mu da wata manufa da ta rage mana yanzu. Mafita guda ɗaya ce. Ita ce kullum wadda nake baki shawarar nan. Yanzu idan kika koma, duk wani abu da kika san kina masa farkon aurenki, da kyautatawa da farantawa, ki dawo kina yi masa su. Kyautatawa, faranta masa duk abin da yake so, ai kin san me yake so. Kin san shi namiji kamar yaro ƙarami yake. Idan kina masa wa'innan abubuwan, dama wa'innan abubuwan ne suka yi masa ƙaranci, shi yasa yake neman aure. Amma idan har kika dawo kina masa su, tabbas zai fasa maganar zancen auren nan. Domin na san Bilal yana son ki. Kuma ke ma kina son shi.
Amma me yasa zai zaɓi ya saka min ta wannan hanya? Bayan ya san ba zan iya zama da wata a gidan shi ba. Ni kaɗai ce, bai kamata a ce ya zaɓi ya mun kishiya akan abin da nake masa ba. Da sai ya zaunar da ni, ya faɗa min zan gyara. Kuma sai ya bi ta wannan tsiga.
Asma'u.
Ya san zafin kishi na wallahi ba zan iya zama da wata kusa da ni a cikin gidan shi ba a matsayin wai kishiya. Ba zan iya ba. Me yasa zai mun haka? Me yasa zai zaɓi ya mun wannan a matsayin wannan ai gana mun azaba yake so ya yi. Haba Bilal.
Asma'u, don Allah ki kwantar da hankalinki. Ki tuna fa abubuwan da kika ringa yi masa. Yana da haƙuri. Ki daina wannan kuka. Kukan nan babu abin da zai ƙara miki sai dai tashin hankali da ƙuncin zuciya. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki kamar yadda nake gaya miki a baya. Ki dawo masa da farin cikin gidansa. Duk wani abu da kike yi masa da farkon aurenku, ki dawo kina masa fiye da su. Na fi son a ko da yaushe kasance cikin farin ciki a gidanki kamar yadda nake farin ciki a gidan mijina.
Ni dai yanzu shawarar da nake baki shine ki je mu gwada wannan sa'a ta magani. Zai yi sauri ya manta da wa'innan abubuwan, ya manta da maganar zancen aurenki.
Babu damuwa, zai masa fiye da wannan idan har zai janye maganan auren nan.
Insha Allahu ma zai janye. Na ji daɗin ɗaukar shawarar da kika yi. Ni dai burina ki yi abin da na ce miki. Shikenan. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, kin ji ƙawata.
Ba komai.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawwa, shi kina wani kicin.
Ni wallahi, ina ma abinci ne nan kaɗan daɗi. Sannu da dawo.
Yawwa. Wai dama so nake mu ɗan yi magana saboda ina cikin uzuri. Sai na shigo yanzu.
Amma fa kayi kyau.
To na gode ƙwarai.
Ayyo.
To girki kike?
Eh wallahi, za ka ci abinci mai daɗi.
Ai to ai ko ni yanzu abinci ba zai shiga cikin nan na ba. Saboda gaskiya alhamdulillah bayan mun dawo na samu na ɗan biyar sashen na ci abinci.
Kamar yau ban gane ba. Shiga ni dafa ma abincin kuma yanzu ka ce min a kwashe ka dawo. Amma kuma kai haka yi baka min adalci ba. Kana sanin ka bar mata a gida kuma ka fita ka je ka cika cikinka a waje.
To abin da baka saba ba, ai kin ga ba za ka yi taɓa tsammanin hakan ba. Kuma dai harka irin wannan kin ga tunda yanzu daga gurin ɗaurin aure nake a dole tunda zan ba mutane abinci ai ma duk na ɗan samun ci koya ko?
To. Dan Allah Annabi Bilal ka daina min irin wannan wasan, ka san ba na so.
Kin manta yau ne ran ɗaura aure? Kwana biyu fa nace da ke. Ai riga an ɗaura yanzu daga can nake haka. Sahura.
Kai alhamdulillah tun da ka dawo.
Sahura, wai me ke na dawo a gaje maimakon a yi san da zuwa amma ke kawai ta da kake magigi.
Na'am. To ai ƙoƙari nake in ɗauko katin in nuna maka.
Katin me kuma?
Katin asibitin nan mana.
Haba Sahura, dawowa ta ban huta ba ba a yi min san da zuwa ba kawai a fara shuna min katin asibiti me zan yi da shi?
To yanzu in ban nuna maka katin nan ka je ka siyo min maganin nan ya kake so in yi? Ta ya zan yi warke?
Magana ta gaskiya ni na gaji da sai miki magunguna iya waɗanda baki shanye ba yanzu sun kai rabin buhu kuma har yanzu ba a ce an ji sauƙi ba. Ba zan iya ba, ba zan jure wannan sai magungunan ba.
Ka ga baby. Shi ne fa kaɗai hanya mafita ka a rinƙa siyan mun maganin nan har Allah ya sa a dace in samu wanda zai warkar da ni. Amma ka ce ka gaji ba za ka siyo ba to yaya ni zan yi kenan?
Allah ya sani na gaji, laruranki suna da yawan da gaskiyar magana ni ba zan ci gaba da zuwa asibiti ba.
To yanzu me zan yi?
Ina da mafita.
Kana da mafita.
Kwarai kuwa, Sahibul Qur'an.
Sahibul Qur'an.
Sahibul Qur'an Islamic Medicine Center nan ne suke da sahihan magunguna tun daga tushe domin kuwa Alƙur'ani dukkaninsa waraka ne in ba ku sani ba ku tambayi masana. Cibiyar Sahibul Qur'an Islamic Medicine and Perfume nan ne za ku je kai tsaye a baku magani daidai da larurar ku babu tsada ba je ka dawo. Muna nan a Sarkin Noma Street a jihar Kaduna kan titin zuwa Suleja ko a tuntuɓi lambobin waya 08039467601 ko kuwa 09133528034. Sahibul Qur'an Islamic Medicine and Perfume. Sahihin magani daga tushen Alƙur'ani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbas Sahibul Quran Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna waɗanda suka shafi na fannin sanyi ko sanyin raɓa ko kuma sanyi na fadama ko kuma sanyi wanda ya shafi na matsaltsalin mata, rikicewar al'ada da sauransu. Sahibul Quran Islamic Medicine muna da maganin basir ko basir mai tsiro ko kuma basir wanda yake sa ƙullewar ciki.
Ko kuma wanda zai sakan maka shawara ka dinga jin yawan bacci da kasala yana damunka. Sannan kuma muna da maganin asma tare da na ulcer gabaki ɗaya. Sauƙin daga lillahi yake. Sahibul Quran Islamic Medicine muna ba da taimako ga 'yan mata waɗanda suka rasa samun mijin aure. Da ikon Allah muka harhaɗa miki taimako za ki samu miji wanda yake da alaƙa da addini irin wanda ake so da ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Wanda yake da buƙatar ƙarin bayani kai tsaye zai iya tuntuɓa na daga ni Dr. Umar Sahibul Qur'an kai tsaye ta wannan lambobi kamar haka.
Kawai kin san bayan da za a yi wasa. Magana ce ta gaskiya. Da haka abin da ya biyo da ni yanzu, saboda aƙalla ki zama cikin shiri tunda kin san duk wanda ya auri budurwa wajibi ne sai ta yi kwana 7 tukunna tana cin amarci kafin tukunna daga baya ke kuma ki zo ki karɓi girki. To na san yanayi zai iya sanyawa a yi zuwan dare ba lallai a gana ba. To aƙalla dai tunda kin san da haka, kinga tana wancan ɗakin ita na baya, nan za ta zauna insha Allah. Tunda ba na baki da buƙata ba kawai tarewa za ta yi Allah ya yarda. To bai kamata ki ji daga sama ba. Tunda abu ne ba wani wai magana ce aka buɗe ta ba. An riga dai an yi abin da Allah ya ƙaddara sai dai fatan Allah ya sa a zauna lafiya. Tunda kin yi alƙawarin za ki ci gaba da biyayya to kin ga ke ma sai ki ɗora daga inda kike ganin za ki iya insha Allah don a samu daidaito. So ana bashi zuwa ko da safe sai a haɗa ku da amarya sai a san yadda kuma za a yi in Allah ya yarda.
To, wallahi Bilal Allah ba kai min adalci ba, kuma bai kamata hakan nan ba. Gaskiya ba kai min adalci ba wallahi.
A shikenan ni zan koma saboda akwai mutane suna jira na. Sai na dawo. Assalamu alaikum.
Amma gaskiya dai wannan abun da rashin mutunci a ciki. Wallahi akwai cin mutunci a cikin wannan lamarin. Wallahi baka isa ba. Allah idan ma na ƙyale wallahi ba ma ni bace da ina. Wallahi ba zan taɓa ƙyalewa ba. Ka ma isa ma yake na. Za ta zo ta same ni amaryan wallahi za ku gane ba ku da wayo wallahi. Ta ai wallahi baka isa ba. Ha.
Assalamu alaikum. Amarya. A'a. To har yanzu dai na ga dai. Ai sai a buɗe min fuska in gani mana ko? Ba za a buɗe min ba? Ko sai na siya? To na siya. A buɗe min in ga abata. A daure mana. A daure. A'a, kaki.
Amina. Haba dan Allah, wai ke me yasa in na riƙa kira ki wai ki riƙa kin ɗaukar wayata? Me yasa kike min haka? Me yasa kike min haka Amina? Haba dan Allah. Kira na yi kira ya kai wajen sau nawa ya kira ya fi a lissafa amma kuki ɗaga ba sai yanzu. Kuma kin san na cikin tashin hankali Amina. An fa ɗaura auren nan. Ni wallahi an ɗaura auren nan. Sun ma tare wallahi suna ta cikin ɗaki.
Kai, kai, kai. Ba za a buɗe min ba? Masha Allah. Kai, kai, kai. Allah abin godiya. To kin ga dai ya kamata ki tashi mu je ki ci abinci. Bai kamata in baki da yunwa ba.
To ka je zan taho.
A'a. Kin san a dokoki abin da aka yarda sai mutum ya san sai ya kamata a bashi aure. Kin ga akwai ci, sha, sutura, ilimi, mutunci. Ki aljannar ki ma in Allah ya yarda sai na jagorance ki sai mun wuce baki ɗaya.
Allah ya yarda.
Amin ya rabbal alamin.
Eh? Mijinki na gida? Au, ni za ki faɗa wa mijinki na gida? A lalle ma Amina. Ni za ki wa rashin mutunci? Wato mijinki na gida ke mai miji? Hmm? Amina?
A'a. Ki a daure a tashi waje ci abinci kafin ki ma ki ci gaba da cika min tumbi na. Amma fa magana wani yallaɓai waye da sauransu ranka ya daɗe duk a ba su. Ki kira ni da Bilalu kawai.
Bilalu na kenan. Yawwa, Minal? Yar Minaluwa ta to ta sun zo ta. Masha Allah, alhamdulillah. A kaci. Yawwa.
Mina. Ai ta wuce. Mina.
Na'am. Na'am anti. Ina kwana?
Lafiya ƙalau. Yaushe kika dawo?
Ji, ji, a'a, yau da safe ne.
Hawa Minal, ai ba ke ce da ruɗewan ba, ni ce. Kin ga. Dan samu ruwan zafi. Ina so zan yi wanka ta zan yi.
To shikenan anti. Bari in same ki. Inna lillahi.
Minal, me yake faruwa ne?
Ni dai gaskiya ba zan iya zaman gidan nan ba yanzu. Daga fitowa nan daga kicin anti ta tsare ni, ban san me zan ce mata ba. Ta ya zan iya wayan gari in nuna mata cewa ni na auri mijinta? Gaskiya ba zan iya ba.
Wani abin ta ce da ke? To me abin damuwa? To, ke kika aure ni ko ni na aure ki?
Kai ka aure ni.
To Minal, ba kya sona ne?
Ina son ka.
To alhamdulillah, tunda kina sona kuma ni ma ina son ki, kuma da yardar ki da amincewa ki akai auren nan. To me naki na daga hankali?
Kawai ni dai gani ne ban san ma ta ya za a yi mata bayani. Ban san ta ya zaman mu zai kasance ni da ita ba ne. Ina jin tsoro wallahi.
Kar ki damu. Kafin fa na karɓo aurenki sai da muka yarjejeniya da mahaifanki cewa zan tsare miki mutuncinki da lafiyarki da imaninki. To kuma me naki na damuwa? Kuma gani a cikin gidan, ba wani guri na je ba. Da haka ba wata mace da za a yi kishiya a ce wai kai tsaye ta karɓe ta. Kuma balantana irin wannan al'amari. To amma da ai wani abin wanda yake ba mai kyau ba, wani da ai shine abin da ya fi dacewa. Da haka ki kwantar da hankalinki. Mu fita, tsoro da sauran wani ɓoye-ɓoye ya ƙare. Kin riga kin shigo cikin gidan nan. Ke ce ba ke bace, hakan dai za a yi. Mu fita mu je, in ta tambaya ni in ba ta amsa. Ba shi kenan ba?
Na gama haɗa ma tea ɗin, a can za ka sha?
A can zan karya ƙuru-ƙuru, kowa yana kallo na. Ba sauran munafunci, ba ɓoye-ɓoye. Ina biskit ɗin nan?
Duk na haɗa da shi.
To ba shi kenan ba, a bani kayan in garje shi, mu je can in sha shayin a can. Shige mu je, ina binki a baya. Ha, a kullum Minali Minali wata kuma kawai fi sabilillahi daga rana ɗaya sai a samu damuwa. Kwana ɗaya da tare yake cewa za ki tafi gida? Ha, sai a samu matsala. Allah ya kiyaye. Ai zama yanzu aka fara shi.
Amma ni fa gaskiya ina jin tsoron anti ta fito ta gani. Saboda babu daɗi. Ya za a ta zo ta ga 'yar aikinta a tare da mijinta suna zaune waje ɗaya? Kuma ma har ta gano cewa na zamo matarka. Kaga kamar abin da cin fuska ko?
A da kike 'yar aiki, yanzu sunanki cikakkiyar mata ta aure mai 'yanci. Don haka kada wani abu ya ɗaga miki hankali. Har tsawon wani lokaci za mu ɗauka ana ɓoye-ɓoye? Na riga na ɗaura ba? Kin shigo gidan? Shi yasa na ce so ki zauna. In ta fito ta ganki. Duk abin da za a yi a gama. Shi kenan a wuce gurin, amma ba zan jure kina wannan tsoron ba. Bayan ni na san nutsuwa zan samu. Yawwa.
Ke? Minal? Ya na ganki zaune da kusa da mijina? Nan wurin zamanki ne?
Dama anti.
Kin ga. Amsa yake da buƙata? To idan ita ba za ta iya baki amsa ba, ni ina da amsar da zan baki. Duk wannan abun wa ya ba da dama? Ke ce. Cewa nake Minal a gidan nan. Ita ce mai wanke min ƙananan wanduna. Ita ce mai wanke min ƙaramar riga. Ita ce mai gyara gado da matashi, ko ba haka ba? Ta yi girki. Kin shaida da kanki. So da haka wannan damar da ta samu da ta sama da ita, ke ce sila. Don haka kamata yake murna da haka. Saboda haka dan kin ganta a nan gurin kar ki canja min suna. Ba wai wani abu ne aka yi shi na da ya saba shari'a ba. Minal yanzu yanda kike matsayin matar aure, ita ma yanzu matar aure ce, mata ta ce dan na aure ta. Yawwa, ita ce ta tare jiya da daddare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Minal, abin da za ku yi min kenan? Eh? Rashin mutuncin da za ku yi min kenan, ka rasa wacce za ka auro sai wannan?
Kar ki mana hauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yar aiki na za ka aura a matsayin mata, dama ke ce?
Me aka yi miki? Ai ki kika kanki. Ke, ba ni biskit. Ke, kar ki mana hauka fa.
Ba.
Kar ki kuskura. Wani iskanci ne wannan? Kar ki kuskura ki taɓa mata, idan ba haka barin ki zai masifa ɓaci.
Ke kuma za ki gani.
Dakata, bari na gaya miki, daga yau sai yau. Wannan matata ce, ni nake da iko in kare mata martabarta da yancinta da mutuncinta. Saboda haka ya rage naki, in kika kuskura kika yi mata wani abu da ban ji daɗi ba, daga yanzu zamana zai kare da ke. Hankali na zai fi kwanciya a nan. Ki bar ni ki tafi duk inda za ki hura gudu in zauna da matata in samu hutu da nutsuwa da kwanciyar hankali. Rana ɗaya na gane cewar a baya gaba ɗaya asara nake yi. Ga abubuwa hankali kwance, yawwa ya rage naki.
Amma wallahi ka ji kunya, wallahi ka ji kunya. Wannan ƴar ƙaramar yarinya za ka aje a gabanka har kana kiranta da suna mata? Wannan ƴar ƙaramar yarinya, amma wallahi ka ji kunya.
Haka kike zato, ni na san ba haka ba ne. Yawwa. Saboda haka ke da biki abin da maki ki san inda dare miki in ba za ki iya juriya ba. In kin so ki zauna lafiya ba cewa ne ki je wani guri ba, amma kin fara barazana za ki taɓa mata lafiya to ba zai yi ba, biki isa ba. Ehe. Ci biskit ɗinki, kin kake samu damuwa. Kike damu ko kin ji Minal?
Inna lillahi.
Kwanta da ita, kwanta da hankali kin ji? Kwantar da hankali kin Allah da ba abin da zai faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asma'u, menene yake faruwa? Don Allah ki bar kukan nan ki gaya min menene yake faruwa.
Kina nufin za ki ce min baki san wulaƙancin da aka yi min ba? Da cin mutunci, da cin zarafin da aka yi min, kina nufin ki ce baki sani ba?
Wani irin wulaƙanci kuma wani irin cin zarafi? Asma'u, don Allah ki gaya min me yake faruwa, wallahi ban san me yake faruwa ba.
Aikin da kika kawo. Yau ita ta tashi a matsayin mata a cikin gidana.
‘Yar aikin da na kawo. A'a, kai, sai dai in baki ji daidai ba, gaskiya ba gaskiya ba ne ba. Baki ji daidai ba, Asma'u.
Ba labari na ji ba, ba kuma wani ya faɗa min ba. Shi ne da bakin shi ya furta haka. Kuma sannan Bilal mutum ne mai mutunci. Abin da na gani ba zai taɓa aikata hakan ba idan har ba auren aka yi ba.
Wallahi Asma'u ban sani ba. Iyayenta na san iyayenta, amma wallahi ko da labari ban sani ba Asma'u. Ban sani ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu an riga an ɗaura auren kenan?
Assalamu alaikum.
Hello Asma'u.
Yawwa Amina, kina gida?
Eh, a'a gaskiya fita dai zan yi gaskiya. So da ina shiryawa ma zan fita.
To ya magana 'yar aikin?
Tunda mijinki baya son maganar 'yar aikin nan, dan Allah dan Annabi ki bar maganar 'yar aikin nan. Ki ringa yin aikin ki mana. Menene amfanin ki a gida? Ki bari kawai.
To in baya so sai in haƙura kamar yaya? Kin ga yanzu fa ni nake yin komai a cikin gidan nan. Komai ni nake yi, saboda haka shi ma ɗaukan 'yar aikin ni zan ɗauka. Babu ruwansa. Ke ma haka babu ruwanki, kawai 'yar aiki nake so. Kuma yau ɗin nan yanzu yanzun nan ma turo min ita ta zo.
To ai shikenan, babu matsala. Ba damuwa. Magana 'yar aikin nan akwai ta dama. Tunda 'yan nan maƙotanmu ce.
Yauwa ƙawata, haba. Ko ke fa ina jira yanzu yanzun nan Allah zan.
Tunda kin matsa babu matsala, zan kawo miki ita ko zuwa anjima ne. Amma gaskiya zan fita yanzu. Ok, to ba damuwa, amma sai na dawo. Ok, to shikenan. Asma'u, yanzu ki kwantar da hankalinki don Allah. Tunda aure ne an riga an yi shi. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Yanzu ki yi amfani da damarki da ta rage miki. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Ki cire duk wani abu da yake ranki. Dama nake gaya miki tun a baya, nake gaya miki irin wannan ranar kar ta zo. Da kin bi Bilal a hankali, wallahi duk wannan abubuwan ba za su faru ba. Ko maganar 'yar aikin nan, sai da na ce miki kar a nemo 'yar aikin nan, amma kika dage. To yanzu kin ga abin da ya biyo baya, kuma rashin jin shawaran ki ne duk ya kawo haka wallahi. Yanzu kin ga wannan damar ta rage mana. Don girman Allah ki yi amfani da dama ki kula da mijinki. Duk wata dama ta riga ta kuɓuce mana tunda ya riga ya yi auren nan. Kawai dai yanzu damar ta rage miki, ki kwantar da hankalinki, ki zauna da mijinki lafiya, ki kula da mijinki kamar yadda nake gaya miki a baya.
Kina nufin kenan duk wani abin da ya faru laifina ne?
Ba wai ina nufin laifinki ba ne ba. Duk da akwai laifin naki a ciki, amma yanzu ya kawo sanda za ki gyara da ki yi amfani da damanki. Ki kwantar da hankalin mijinki, duk da ya riga ya yi auren ki yi haƙuri. Don Allah kar ki yadda wannan damar ta rage miki.
Gaskiya zuwa gidanki bai min amfani ba. Wallahi zuwa gidanki bai min amfanin komai ba.
Kar ki ce haka, don Allah kar ki ce haka Asma'u. Kar ki ce haka. Ba mu da wata mafita Asma'u. Banda mu rungumi wannan lamarin da ya zo mana. Don Allah ki kwantar da hankalinki.
Zan tafi. Kuma wallahi zan ɗau dukkanin hukuncin da naga zan iya a kanta. Wallahi yarinyar na yau sai na kashe ta.
Sai kin kashe ta Asma'u kuma. Ki kashe ta kuma.
Sai dai wallahi sai na kashe yarinyar nan.
Asma'u!
Bilal, kana fara labari ina jin ka.
Ibrahim, ai na gaya maka maganin biri wai karan maguza.
Ƙwarai kuwa.
To ita ta kawo ta, ni kuma na ga iri.
To wai shin tana gidan hakan ta kasance?
To ya za ta yi?
‘Yar aiki ce ba.
Ahab, Alhaji ina miƙa ƙoƙon barata sai aka karɓe.
A'a.
Ka san me zai baka mamaki?
A'a.
Wato yarinyar nan a gidan nan idan ne mata magana idan ta ƙasa ƙasa, ni na zaci ma bata gane kamar gida ba. Ashe tana gane ni.
Eh. Kar.
Daga cewa ina da buƙata nan da na yarinya ta yi carab ana cewa kina son sa, ta jijjiga kai. Shi ma ina ciki.
Ka ce yarinya ce ta gano makwanci.
Ta ga guri, ta ga guri ja'ira.
Ba za ta yi ta kubuce ba.
Ah, gashi kwana ɗaya ta yi a gidan nan na gane cewa rayuwa ta canja. Haba.
A yanzu ka taro matsala babba.
Haba.
Yanzu fa ya uwar gida take ji, na san ka san a ce an kawo wannan 'yar aikin gida ce kuma daga baya an aure ta.
Eh.
Ka san ko wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Yau fa tana ganin ta 'yar aiki ce ta sami 'yancin kanta.
To ya zace?
Ita ma yadda ake yankawa haka za ta yanka.
Haba.
Yadda ake damawa haka za ta dama.
Ko bayan da aka iya da ita.
Ai malam ba ruwana, idan hankalinta zai fi jirgin sama tashi je can ya tsallansa yanzu da uwar kuɗi na aljihuna duk yanda na so yanzu haka za a yi. Kowa ya kwana lafiya shi ya so.
Kuma kai tsiya.
Haba Alhaji.
Wallahi kai tsiya.
Ai sai da haka.
A to ai ni ma dole in ƙara.
Eh.
Na gaji da ɗaya da ni ma dole in ƙara ɗaya yanzu. Kai.
Ka sami yar dumur ka sami yar cafai ka haɗa a gidanka shine lafiya.
To ai na ga alama ɗan timar zan samu da ɗan cafai ba.
Sai ga komai kaga ku zauna dai ku ji ƙasa a ka ba ku abin da na ba.
Ina! Wallahi ba zama. To albishirinka.
Goro.
Ga wannan mutanen magana wannan miliyan 20 ɗin. Ka ga fa wannan business ɗin samu za a ɗora ba san ya za mu yi ba.
Na fa dawo daidai yanzu. Lafiya lau nake, ba abin da ba zai yi ba.
Na ga alama.
Kar ka ji komai Alhaji. Ba abin da ba zai yi ba.
Ni ko na fahimci yanzu lafiyar kalau a tsaye kake.
Tuni Alhaji.
Kana cikin kwanciyar hankali, ana cikin walwala, ga sabon nishaɗi.
Yanzu komai za a yi. Insha Allah. Ba ka da mishkila.
Shi yasa nake ƙoƙarin nima in kamo matsayinka.
Godiya nake. Alhamdulillah la zalika.
Ah, masha Allah.
Haka da damuwa za mu gama komai a wannan satin Allah ya yarda.
Hajjaju na an fito? To masha Allah. Watan ina nan ina ta nazarin wannan ƙawar taki. Abin nata ni mamaki yake ban. Ita banda abinta har tana iya yin ikirarin yin kisa?
Sweetheart kenan. Ka san kowa da irin kishinsa. Ita irin nata kishin kenan. Amma na san ba halinta ba ne ba gaskiya.
Kishi. To tana tunanin idan ta kisan ita kuma barinta za a yi ta zauna lafiya?
Haka ne. Kishi ya rufe mata ido ai. Ba ta wannan tunanin.
Kishi, kishi, kishi. Lamarin wasu matan yana ban mamaki. Kawai shikenan dan mijinta zai ƙara aure, shikenan sai ya zama to abin rigima. Wannan lamarin ƙara aure fa Allah ne ya shar'anta mana. In dai za ku yi adalci ga matayen, aka ce ku auri biyu ko uku ko huɗu. In ba za ku yi adalcin ba ne, to sai ku auri guda ɗaya. To amma sai gaba ɗaya su ture wa wannan aya saboda son zuciya. To gaskiya wannan al'amarin bari in gaya miki gaskiya. Tunda ke kin san ta ƙawarki ce kuna tare kuma kin san gidan iyayenta. Ƙwara ki tabbatar da kin je kin sanar da mahaifanta saboda su taka mata birki akan abin da take shirin aikatawa. Domin kar ta zo ta zuciya ta ruɗe ta ta aiwatar da wannan abin, abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Gaskiya ne, kuma ka kawo shawara mai kyau. Tunda duk dai abin mutum zai ji maganar iyayensa. Insha Allahu zan yi ƙoƙari yanzu sai in je gidan iyayena in musu bayani.
Shi ne don gudun karki tunanin wai ba za ta iya aiwatarwa ba, zuciya ba ta da ƙashi. Idan mata suka fara wannan tunanin to maza ake a shiga lamarin kafin abin ya zo ya faru. Domin a takawa abin birki. Ki garzaya ki je ki sami iyayenta ki musu magana saboda a tsayar da lamarin, ko ba haka ba?
Gaskiya dai.
Mu je kawai sai in ajiye ki ma ko?
To shikenan. Ni wallahi ban ma san me zan mana da daddare yau ba.
Ai ina gaya miki kin san ni komai ci nake.
To shikenan.
To masha Allah.
Ke,
Sannu da dawowa anty.
sanda dawon Urwa. Duk ba ke kika sa ni a cikin wannan halin ba? Za ki wance min sanda da zuwa? Ina ruwanki da shigowa ta?
Anty ki yi haƙuri, wannan abun fa ba yi na ba ne, yin uba.
Haji shegiya? Wallahi tallahi za ki gane baki da wayo. Ba dai mu biyu ne a cikin gidan nan ba? Buɗe ɗakin nan. Buɗe kicin ɗin nan. Ki buɗe na ce miki. Buɗe ƙofar nan. Ki buɗe na ce. Da ni kike zancen za ki fito ni. Ai ba a cikin nan za ki kwana ba. Ba a cikin kicin ɗin nan za ki kwana ba. Za ma ki fito ni ki zo ki same ni. Za ki gane ki auri mijina. Da ni kike. Za ki ina nan ina jiran ki, ai ba a cikin kicin ɗin za ki kwana ba. Za ki fito ki same ni.
Ƙofar nan, na ce miki ki buɗe. Wallahi yarinyar nan da ni kike. Yau sai an ɗauki gawanki a gidan nan ba dai daga ni sai ke ba. Yau sai na kashe ki in ga wanda ya tsaya miki a.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wani irin kisa kuma? Haba dan Allah, haba dan girman Allah. Ki kwantar da hankalinki mana.
Kina Allah rufen baki, rufen baki, ina daga gidanki nake kin kasa bani mafita. Yanzu shine zaki wani biyo ni gidan, me zaki faɗa min a nan?
Dan Allah ki yi haƙuri. Zan kawo mana mafita, dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah ki rabu da ita.
Sai na kashe yarinyar nan. Sai na kashe ta. Wallahi sai na kashe yarinyar nan, in ya so ni ma a kashe ni. Dan ba zan bar ta a raye ba. Na faɗa miki wanda ya ce ki auri mijina sai kin faɗa min dalilin da ya sa ki auri mijina. Wallahi in ban kashe ki ba. In ban kashe ki ba za ki ce na faɗa miki. Ina nan ina jiran ki. Ina nan ina jiran ki a nan wurin nan. Zan ga wanda ya sa ki auren mijina.
Assalamu alaikum.
Lal, din girman Allah ka dawo gidan nan, wallahi akwai matsala, akwai damuwa.
Me ke faruwa?
Gidan nan fa babu lafiya.
Kamar ya? Eh?
Wallahi ni ma yanzu haka na zo gidan na tadda tashin hankali a cikin gidan nan.
A gidan na?
Asma'u ce take cewa wai sai ta kashe wai Minal.
To gani nan bari in zo.
Kisa! Wallahi dan Allah dan Annabi ka taimaka ka hanzarta. Dan na kira baba ma na gaya masa ga abin da yake faruwa.
Kin ga da Allah ki tsaya kar ki tafi dan kulan min da Allah kafin ni kuma na ƙaraso.
To shikenan ba matsala. Muna tare da su haka ina gidan.
Nagode. Gani nan.
To sai ka zo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wace irin masifa ce wannan? Kai. Inna lillahi wa inna.
Assalamu alaikum.
Hello, sweetheart.
Sweetheart, ya na zo gida daga baki dawo ba, lafiya?
Wallahi sweetheart in gaya maka gwanda da Allah ya sa ma na zo gidan nan akan lokaci dan akwai babban matsala a gidan.
Ya salam. Me kuma yake faruwa?
Ka san Asma'u ta ɗauko makami ba. Dan ma Allah ya rufe asiri ta kulle kanta a kicin yarinya. Sai Allah ya kawo ni gida.
Amma kin isar da saƙon da na gaya miki gidan iyayenta?
Ai daga can gidan baban nata sai na yo nan, to sai na tada wannan tashin hankalin in gaya maka sweetheart.
To iyayen nata ba su zo ba?
Eh, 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 ga ma baban nata nan ya zo.
Oh, okay, to alhamdulillah. Okay, to shikenan. Ya salam. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Sannu da zuwa baba.
Wai har yanzu ba ki buɗe ƙofar nan ba?
Inna lillahi. Wani Allah me yake damun gidan Allah ki nutsu. Ga baba nan ya zo yana waje.
Baba kuma? Ya aka ya sani?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da awon lafiya.
Yawa. Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Bilal, ya aka yi ka bar gidanka ya lalace haka?
Abba ba da san raina ba, na ina iyakacin ƙoƙari na. Amma ni kaina yanzu hankali na a tashe, ita ƙawarta ta kira ni take gaya min cewa ga abin da ya faru. Shine na garjo na samu da zan zo in ji me ke faruwa.
Yanzu Bilal kana cikin wannan halin amma tuntuni ka kasa gaya mu? Me yasa baka sanar da ni ba to?
To magana ta gaskiya na jima a cikin wannan yanayin na damuwa da ita. Tana min abubuwa wanda bana jin daɗin su, to amma bana son kuma na tayar muku da hankali. Shi sa kawai na bar abin ina ganin kamar zan iya gyarawa da kaina. To har daga bisani kuma nake ganin kamar wannan hanyar da na bi ta ƙarin auren kamar ita ce mafi kwanciyar hankali a tare da ni, wataƙila zan iya samun sassauci tunda ni bana so na rabu da ita.
To ai ni na yi zaton aurenka da kai lafiya lafiya kuke.
Ai ban san kana cikin wannan halin ba. Da ka sanar da ni tuntuni, ai da na ɗauki matakin da zan ɗauka.
A yi haƙuri Abba, ina la'akari da irin abubuwa da kai min na kyautatawa a rayuwata. Na san cewa ni ma idan ƙanwata ta je gidan wani tana yin wasu abubuwa marasa daɗi, ita ma ba zan so a ce an rabu da ita ba. Shi sa nake ta bin hanyoyi da dama da nake ganin Allah yadda wataƙila zan iya gyarowa al'amuran su daidaitu. Kada ka ji kai ma ba daɗi, a ɗaga maka hankali, amma don Allah a yi haƙuri.
Wannan ba daidai ba ne. Yanzu duk abin da zan yi a gidanka, na yi. Kai ya kamata ka tsaya da gaske ka gyara gidanka. Sannan ina shawartar ka, kar ka yadda ka ɗaga mata ƙafa. Ka ji na gaya maka. Kar ka ɗaga mata ƙafa. Domin in ka ɗaga mata ƙafa, abin da baka tunani shi zai faru.
Gaskiya ne.
Ka ji abin da na gaya maka.
To na gode Abba.
Ka kiyaye da abin da na gaya maka.
Masha Allah, na gode.
Asma'u, dan Allah dan Annabi ki dawo cikin hayyacinki. Yanzu ki kalli abubuwan da suke ta faruwa. Kina kallon dai abin da baba ya ce, kin san shi baba baya magana biyu. Dan Allah dan Annabi ki dawo cikin hankalinki. Kullum cikin tashin hankali. Mijinki kina tayar masa da hankali, mahaifinki hankalinsa a tashe. Haba Asma'u, ke fa ba fa yarinya bace ba. Ya kamata a ce ki dawo cikin hayyacinki, ki yi amfani da damarki da ta rage miki a yanzu.
Amma me yasa ya zaɓi hukunta ni ta wannan sigar? Bayan ya san ina son sa.
Ki yi haƙuri Asma'u, ki kwantar da hankalinki. Mijinki yana son ki, ke ma kuma kina son shi. Ki yi amfani da damar da ta rage miki. Ba a kanki aka fara kishiya ba. Ki da samar muku farin ciki a gidan mijinki da mijinki gaba ɗayanku. Dan Allah Asma'u. Kin gani ma tafiya zan yi. Kar in je mijin nawa ya dawo in masa laifi.
Assalamu alaikum. Sannu. Lafiya lau. Na gode ƙwarai da ƙoƙarinki.
Ba komai.
Na ji labarin da abin da ya faru. Yanzu ita ina Minal ɗin take, na gabata ɗakinta.
Tana ciki bata buɗe ba.
To shikenan, na gode. Ki gaida gida.
Asma'u, na tafi.
Minal? Minal? Buɗe, ni ne, Bilal ne.
Ni dai gaskiya ba zan iya rayuwa a cikin gidan nan ba, ni kawai mu haƙura da wannan maganan aure, ni ba zan iya ba.
Dakata Minal, ki daina wannan maganar. Ta ya za a haƙura saboda wani dalili? Ki yi haƙuri. Abin da ya faru, ki ɗauka wannan ƙaddarar ki ce ta zo a haka a karan farko. Amma insha Allah hakan ba zai ci gaba ba. Asma'u, duk da dai na san cewa mahaifinki dattijo ne, ya san abin da ya kamata, kuma na tabbata ya gaya miki dukkan abin da ya kamata ya gaya miki kuma su shiga kunnuwanki. To matuƙar kin haifu, ya kamata in miki tajdidi akan abin da ya gaya miki. Ni namiji ne, ina da iko na auri mata huɗu ba guda biyu ba. Kuma dukkanin damar da ya kamata miji ba matarsa na baki, kin min abin da duk kika ga dama. Saboda kin yi amfani da damar raunin da na samu na wadatuwa, kina jin cewa a gidanku akwai wadata, kike ta abin da kika ga dama. To ina miki albishir da cewa a yanzu Allah subhanahu wataala ya yaye min abin da duk na rasa yanzu ya dawo. So da ina da ƙarfin da zan iya ci gaba da rayuwa da iyalina yanda nake so. Kuma ni ne mai kula da ragamar gidana. So da ya rage naki, ki min biyayya a matsayin ki na mata, ki bi mijinki ki zauna lafiya. Wannan na aure ta a matsayin ta na matata. So da haka yanzu na fara rayuwa tare da ita. Kamar yadda ke ma na fara rayuwa tare da ke, na baki dukkanin irin damar da ya kamata na baki. To ya rage naki, in kin zaɓi ki zauna lafiya, ki zauna da abokin zamanki. Idan kuma kin ji cewa ba za ki iya rayuwa da mutum iri na ba, dama na a hannunki. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Jarabawa ki ce ta zo haka a karon farko. Ki haƙuri, insha Allah daga wannan ba za a sake samun matsala irin haka. Shige ki tafi ɗakin ki. Zan zo in same ki.
Ita ce dama ta ƙarshe a gare ki. Ban ƙi ki ba duk da abubuwan da kika riƙa min a rayuwa. Na baki dama. To ga ta nan ta ƙarshe. Ki bi ni ki zauna lafiya in dai aljanna kike nema. Babu wata mata da ke hana wata mata ta rayu a cikin gidan mijinta cikin aminci. Abubuwan da kika rasa ne na samu a gurinta. Ina fatan Allah ya sa wannan ya zama miki makwafi da za ki samu abin da ke ma za ki ci gaba da yin abin da ya kamata ki kyautata min da shi. Ku zauna lafiya in kin so. Wani ita ce magana da zan gaya miki. Assalamu alaikum.
Ban da babana ba, kuma ya isa ku tausa ni.